Masu kallon mu, ina muna lale marhaban da sake haɗuwa da mu a cikin shirin Akushi da Rufi, wanda yake kawo muku girke-girke kala daban-daban. Sunana Fatima Rabiu Gadabe, kuma ni zan gabatar muku da shirin Akushi da Rufi na wannan lokaci. A tare da ni yau baƙuwar tamu, masu kallon mu, babban kamu muka yi, muna tare da Chef Khadija Idris Suleiman, wato Dija Delicate Dishes, kuma ita ce shugaba kuma wadda ta ƙirƙiri ƙungiyar masu abinci da girke-girke ta Najeriya, wato Chef's Dexterity Food Forum. Chef Khadija, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum masu kallon mu.
Masu kallon mu, yadda na gaya muku babban kamu muka yi. To abin da za mu fara gabatarwa, ko in ce za ta yi mana yau, wani abinci ne na musamman. Dan abincin ba wani ƙasa Najeriya ba ne ba, mun ɗan leƙa ƙasar Senegal za mu yi irin abincinsu. Kuma girkin da za mu yi shine tebujin. Tebujin, tebujin, na faɗa daidai?
Yeah.
Tebujin.
Eh, ki kawai ki ce tebujin ɗin.
Tebujin. To masu kallo, kun ji dai daga sunan kun san ba namu ba ne ba. Kuma kafin mu fara haɗa shi, bari mu ga abubuwan da za a buƙata idan za a yi shi. Abubuwan da za a buƙata idan za a ci bujin: ana buƙatar shinkafa, kayan ƙamshi, sinadarin ɗanɗano, attaruhu, lawashi, albasa, citta, tafarnuwa, koren tattasai, parsley, dankalin Hausa, kuɓewa, karas, kabeji, tumatir, tattasai, mai, tomato paste da kuma kifi. Masu kallon mu, Chef Dija, me za a fara yi gurin haɗa ita wannan tebujin? Yanzu me zan fara baki?
Yanzu na farko za mu fara haɗa green relish ɗinmu, haɗe-haɗen ganyayyakin mu koraye ga baki ɗaya da za mu yi amfani da shi mu marinating wannan kifin.
Eh, masha Allah. Da muke haka kenan.
To sai blender.
Sai me kuma? Blender? Ga ta a haɗe a kusa.
Zan yi hannu nan.
Eh, aikin wanke hannunki. Shi wannan menene kenan kika zuba?
Wannan parsley ne za mu saka shi, gashi nan da icen shi da komai, saboda icen shi ma ɗanɗano ne, wani sinadarin da yake bayarwa daban ne.
Eh,
So yawanci yawwa, yawanci sai kiga an tsige shi, an yi amfani da ganyen.
akwai wani flavor kenan da ƙanshi. An yi amfani da ganye. Eh,
A'a, so shi ma abin so ne ga baki ɗaya. Duk lokacin da za a yi girki, a yi in yankawa za a yi a yanke da shi, duk abin da za a yi a yi da shi.
eh, eh,
Wannan saboda yanayin yajin attarugu gashi nan da ja ne da koraye, inda yelo ma gaba ɗaya ana buƙata a haɗa da shi.
attaruhu.
So za mu saka wannan, gashi mun sa garlic ɗinmu da ginger da albasan mu.
Eh, eh,
Wannan koren tattasai ne gaba ɗaya, chili ɗinmu.
tattasai ne. Eh,
So za a sa kawai attaruhun mu za mu ɗan rage saboda zafinsa.
kada yayi yaji da yawa.
Eh,
Eh. Ba kuma albasar na ga ita ma kenan za ka haɗa ta kala biyu ne.
kala biyu, da lawashi da kuma mara lawashi, normal albasa.
Da eh, mara lawashin. Masha Allah.
To, Hajiya Fatima. Yawwa, a kunne yake ko?
Eh,
To. Wannan ruwan ne ba ma. In kun tashi masu kallo, ku yi amfani da grater ba blender ba.
eh,
Idan babu, a saka turmi a ba su tsoro, fatsa-fatsa ake son su.
ake son shi.
Eh.
Eh.
So sai container ɗin, sai spoon, cokali.
Ko mu juye shi a nan ɗin kawai?
So yanzu zaki bani spices ɗina. Za a bani abin ɗanɗano da
Su kayan ƙamshi?
su kayan ƙamshi. So za mu saka fennel seed ɗinmu.
Mm.
Idan babu fennel seed, za a iya amfani da star anise, sai a saka shi a cikin markaɗen ya markaɗu. Sannan za mu saka abin ɗanɗano a ciki a madadin junansu.
A madadin juna kenan. Ko star anise ko fennel seed.
Ko star anise ko fennel seed, ba za a yi amfani da biyu ba.
Eh, guda biyu ba.
Idan ba ɗaya ne za a saka ɗaya gabaki ɗaya a ciki.
Eh,
Yanzu mun saka abin ɗanɗano, za mu saka black pepper, masoro kenan, dakakken masoro mai laushi gaba ɗaya.
masoro kenan. Eh,
So idan aka sa, instead of yanzu ka saka ka riƙa juye-juyen nan, shi yasa ake so kawai a saka a cikin markaɗen a jajjage su, kan ma mu riƙa cewa markaɗe, masu kallon mu su tunanin markaɗe ake so.
mm. A markaɗe shi. Markaɗe shi akai.
A'a, ba markaɗe ake so ba, jajjage ake so. Kun ga yanayin yadda kifin nan yake?
Mm.
Yanzu za mu yi amfani da wuƙa mai kaifi ƙarama, za mu ɓuɓɓula shi, mu masa pocket, aljihu kenan, inda za mu saka wannan abun. Saboda idan kai kuka yi marinating ba a ɓuɓɓula an sa ciki ba, iya saman ne zai zamana yana da kayan ɗanɗanon nan.
So ba a son haka, shi sa yanzu ciki ya shiga.
So ana son cikin ya shiga ya kama shi ya tsuma a ciki.
Yawwa. To yanzu idan muka yi haka, za mu yi amfani da cokali mu ɗibi wannan kayan haɗi namu, mu tabbatar mun tuttusa shi cikin aljihunmu.
Mm.
A tuttusa shi gaba ɗaya, shi sa sai an sa wuƙar an tabbatar ta je ƙasa ta shiga, sai a amfani da cokali a sassaka shi.
An tabbatar ya shiga ciki.
Yanzu ina ƙara bin jikin kifin, ina tabbatarwa ya shiga kowane lungu da saƙo gabaki ɗaya, da yankan ciki da yankan waje gabaki ɗaya, ko ina ake buƙatar ya je.
Mm. Eh.
So masu kallon mu, wannan za a yi shi da wuri. Idan aka yi shi da wuri, za a rufe shi da farar abin rufewa. Idan aka rufe da farar abin rufewa, sai a bar shi ya tsaya kamar for 30 minutes.
Mm.
Amma ya tsumu, abin ya ƙara shiga shi, yawwa, ya ƙara shiga shi.
Ya tsumu kenan, kamar a ce an yi marinating. Eh.
Abin da ya kamata a yi kenan.
Mm.
Amma mu duba da yanayin yadda muke so mu nuna muku abin ba lokaci, yanzu mun yi marinating, za mu soya shi.
Ba gashi ba kenan a cikin mai.
Suya za a yi masa, suya kamar yawwa a cikin mai za a soya shi. Amma ka tashi suyar, ba kifin ya shige ciki ba, abin da ake cewa deep frying.
Eh.
A'a, so ya zamana dai kifin ya ɗan fito kaɗan sama kuma bai shige ba, shallow frying, ba man ya rufe kifi ba, yawwa, haka ake son shi.
Ba shi za a yi ba. Shallow frying, man ba wai ya rufe kan kifin ba. Eh.
To ba a sanya ruwa yanayin suyar da za a yi. Shi yasa in aka fito da shi lokacin da za a suya, mai ya gama, a barbaɗa, a hahaɗa, a haɗa, sai a soya shi.
Eh. A lokacin za a saka. Mu da yake yanzu za mu soya shi sa muka saka sinadarin ɗanɗano.
Mu da yanzu za mu to yanzu a'a, yanzu za mu ƙara barbaɗawa ai a ciki, yawwa.
Bayan wanda aka saka.
So don haka masu kallo sai kun kula, kar a cika sinadarin ɗanɗano a cikin wannan koren abin.
Okay. Eh. Yanzu in miƙo miki kenan?
Yanzu eh, ki ɗan barbaɗa min sai in amfani da wannan ledar.
Yauwa.
Yanzu za mu saka, bayan saka abin ɗanɗano za mu fara soyawa.
Mm.
Bismillah. Kafin ya soyu sai mu markaɗa kayan miyan mu.
Mm.
Yadda muna gama dai mun so wannan kayan miyan mu ne da muka tafasa shi. Bayan mun wanke su sai muka saka su a tukunya. Idan ba su tsane ba lokacin ka wanke su daga ruwa, ba sai an sa ruwa a tukunya ba.
Mm.
Amma idan sun riga sun tsane an daɗe da wanke su, sai ka ɗan sa ruwa kaɗan a ciki ya dafa su.
So wannan tumatir da tattasai ne kawai za a markaɗa su.
Tumatir ne da tattasai ne kawai za a markaɗa su. To
Masha Allah. Yanzu sai me kuma?
yanzu sai mu haɗa shinkafar mu. Yanzu za mu ɗiba man da aka soya kifi.
Kifi yayi haka?
Yayi haka. Yanzu sai ki ba mu albasa. Ga albasa nan an yanka ta haka. Ba mu sinadarin ɗanɗano da kori. So yanzu za mu sa sinadarin ɗanɗano a nan. Za mu sa ɗan kori kaɗan ba da yawa ba. Za mu saka black pepper.
Mm. One of the spices da nake so kenan.
Yanzu amfanin zuba kayan ɗanɗanon nan tun yanzu, gaba ɗaya za su ƙara shiga da man kifin da albasar, su ƙara sakan wasu ƙanshi mai daɗi a cikin abincin.
Mm. A cikin shi man da abincin.
Yadda komai kake ci zaka ji yana fita sosai da sosai haka. Yanzu a ba mu tumatirin gwangwani ko leda.
Gaskiya. Tomato paste kenan.
Eh, tomato paste shi za mu saka a ciki. Mu soye shi.
Shi ma.
Eh. Sai ki bani ragowar wannan haɗin mu da muka yi muka marinating kifi.
Masha Allah.
So shi ma yanzu za mu ta suya shi. In ya ɗan fara soyuwa sai mu saka kayan miyan mu mu ci gaba da soyawa.
Masha Allah.
Yanzu za mu saka ruwa.
Ruwa-ruwa haka?
Ruwan zafi, eh, saboda sai ya fi mana sauri.
Masu kallon mu.
Masu kallon mu, akwai dankalin Hausa.
Kinga.
Fara miƙo min shi.
Ai yana ɗaya daga cikin abin da ya sa na ce sai an zo gurin zan tambaya.
So yanzu za mu saka da dankalin Hausa har da doya. Sai ki bani carrot. Duk idan da doya masu taurin za a saka a ƙasa saboda su ake buƙatar su fi dahuwa.
Eh.
Haka. Sai yanzu
Tsaya kafin na baki, bayan dankalin Hausa, bayan doya, makani, rogo, za ka iya.
eh, a'a, kasaba ce dai banda makani, Hajiya Fatima.
Ta.
Banda dai makani, za a sa doya, za a sa dankalin Hausa, za a sa yalan bature. Yanzu kuma ga karas ɗinmu, kun gan shi, idan babba ne zaka iya raba, amma wannan size ɗin yayi.
Shi ma.
Shi ma haka za a saka a gudan shi. Gashi nan. Duk masu taurin su ne a ƙasa. Saboda in mun tashi tsincewa da masu laushin za a fara. Ga kuɓewanmu. Kuɓewa. Eh, ba wai dan miya kuɓewa aka yi ta ba.
Masu kallon mu, a'a tsaya a yi zancen nan. Kuɓewa sha muke mimiya da ita wanda ake cin tuwo.
To ba amfanin ta kaɗai ba, flavor kanta shi na gaya miki ko duk waɗannan kayan sinadaran me ake cewa kayan gona, vegetables ɗin nan, ba wai dan kowanne yana da abin da yake bayarwa da za a iya girka wani abin da shi.
Eh, kayan lambu. Masha Allah, ita kuɓewa ita ma a gudanta haka.
A gudanta haka za mu watsa ta sama-sama.
Eh.
Ga tattasanmu, ga attaruhu kore.
Attaruhu shi ma kore.
Yanzu tattasai sai koren tattasai gashi nan.
Green chili.
In ana da manya-manyan ai amfani da su saboda rashin saurin dahuwa. Ga karas kabejinmu a guda, gashi na raba shi gida huɗu.
Eh. Shi ma dai a guda-gudansa. Masha Allah. Eh.
Bayar na yi musu haka na sassaka su haka.
Yawwa, kin ga a sauƙaƙe ai.
Gaskiya ne. Kin ka dabara. Shi kawai ɗan roman ake so shi ma ya ɗan saki flavor shi a ciki. Gaba ɗaya ba wai dahuwa zai ba. Nan da minti 1 za mu cire shi zuwa minti 10 saboda ya riga ya dahu. Kawai so muke saki flavor shi a ciki. Amma in aka samu wanda ya fi wannan girma a ɗan daddatsa shi haka saboda ya saurin.
Eh. Chef Dija, maganar gaskiya kamar haƙuri na yana so ya fara ƙarewa.
Na'am. Haƙuri.
Ta.
Kin san dankalinmu na gida ne?
Eh.
Yana buƙatar lokaci. Amfanin zubawa zai keeping ɗinsu da wannan ruwa-ruwan, ba za su yi dry ba.
Eh.
Kuma za mu rufe, in muka rufe za mu saka su a guri mai ɗumi ko cikin oven. Ba shinkafa.
Masha Allah. To yanzu hankali na ya fara kwanciya. Na san kusan komi ya haɗu.
Kai jama'a, kar ki sa shinkafar nan ta ido.
Shinkafan nan wannan zan iya cewa nau'in broken rice.
Yawwa, fasasshiyar shinkafa.
Wato eh, ba kuma ɓarzajjiya ba masu kallo.
Fasasshiya.
Eh.
Saboda ka ɓarza ta ta zama ta dambu. Wannan kun ga kamar kuskus daga nesa ba wanda zai ce ma wannan ba bulgur irin kuskus ɗin nan manya-manya ba ne.
Eh. Eh, ko irin su wasa-wasa haka.
Eh.
Za ka yi amfani da long grain rice, shinkafan mu dogaye haka?
Za a iya amfani da ita idan baka da ɓarzazziya ka sa normal shinkafar ka.
Eh.
Amma me, a jiƙa ta a ruwan zafi bayan an wanke ta, a jiƙa ta a ruwan zafi kamar na awa 1. To idan aka jiƙa an cire starch ɗin, an cire me starch ma? An cire kaurin, yawa, ƙarfinta ma zai ragu, so ba za a cika ruwa wajen dahuwa a samu matsala ba.
Eh, starch ɗin da ke jikinta sannan kuma ƙarfinta. Eh. Eh. Wannan shine finally finally.
To murfinmu zai rufe ta rub.
Eh, da za mu yi a kashi na biyu shine pineapple juice. Kuma kafin mu fara haɗa shi bari mu ga abubuwan da za a buƙata idan za a yi shi. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi pineapple juice, ana buƙatar abarba, sukari da kuma lemon tsami. Masu kallon mu dai kamar yadda kuke gani kusan yau gaba ɗaya girkin namu daga kashi na farko har yanzu balance diet ne. Yanzu me zan fara baki gurin?
Yanzu zaki ban pineapple ɗin.
Ta abarban mu kenan.
Abarba.
Eh.
In ta yi ƙasa sai mu ƙara.
Eh.
Bismillah. To.
Sai tacewa kenan.
Yanzu sai tacewa. Na koya.
Gashi ko yanzu ai a sauƙaƙe.
Za mu tace. Muna buƙatar ɗan
In baki cokali ko wannan abin nan ɗin?
Yadda zai fi sauri ba. Yanzu za mu ɗan matsa lemon tsami su. Akwai ƙaramin wannan?
Eh, ga ta nan a bayan mu.
Yawwa. To. To. So mun saka?
Mm.
Sannan nan ɗan sugar syrup ne kaɗan zan sa saboda na san abarba akwai zaƙi ita ma.
Akwai zaƙi. Bari in karɓi wannan. Eh.
So yanzu za mu ɗan juya. Yawwa. Yayi.
Pineapple juice ya haɗu.
Ya haɗu. Sai sha.
Masha Allah. To bari mu je mu ɗan huta kaɗan.
Ok, to shikenan.
To masu kallon mu, da haka zan ce sai mu haɗu da ku a teburin ɗanɗane don ku ji yadda girke-girken namu na yau suka kasance. Masu kallon mu, sannun mu da haɗuwa da ku a babban teburi, wato teburin ɗanɗane, teburin kayan daɗi, teburin kayan alfarma, tebur ma mai komai da komai. Kafin mu kira mai ɗanɗane, ga wasu 'yan miyoyi a gefe. Su kuma menene su?
Su tsamiya ce da kuma roman shinkafan nan da muka tsame su kifi lokacin da muka tafasa.
Mhm.
So yanzu za mu haɗa kamar a ce tamarind dressing. Za a yaryaɗa shi a ci shinkafan nan da shi ne.
Bismillah.
Eh, tsamiyar ba?
Bayan kuɓewa.
Na matse ta, na mutsike, na tace.
Bayan jiƙa ta kenan akai.
Ɗan jiƙa ta na yi da ruwan zafi, sai da na tashi sai na rage ruwan zafi, na bar ruwa kaɗan, sai na mutsike, na mutsike, na samu ƴar rariya ƙarama sai na riƙa danna ruwan, sai na ƙara ruwa kaɗan.
Mm. Shi ne ya ba da wannan ɗan abun nan ɗin.
Shi ne ya ba da wannan abu. So yanzu zan ɗiba wannan roman.
Eh. Bismillah, zuba. Baki cokali?
Yawwa, ɗan ban cokali.
Sai a zuba shi kenan cikin shi wannan tsamiyar.
Cikin tsamiyan mu.
Eh. Duk shi ma yana cikin haɗin.
Yana cikin haɗin abincin. Shi ne ai finishing ɗin.
Eh.
Babu wannan kayi tsallaken
Eh. Wani step, wani process na shinkafar.
ƙarashin daɗin shinkafa.
Eh. Masha Allah.
So duk wanda zai ci ko ta ina za a ci.
To yanzu abin da zan miki kafin mu kira mai ɗanɗanon mu tana jira, bari na baki wannan. Ga plate ɗinta can a zuba ma ɗiban mata nata. Daman ba mu ɗiba ba ne saboda ina so masu kallo ai su ga yadda aka tsara shi.
To, okay.
Su ga yadda ya fito. Zan iya riƙe miki waɗannan yawa a nan.
To ita fa shinkafan nan da hannu ake cinta.
Eh, ka wanke hannunka a gargajiyancenta ka zo ka ci.
Ka wanke hannunka a gargajiyance. A hakan ta yadda ya kamata, banda yanzu dai ɗanɗano za a yi, kamata ya a ajiye wa iyalai, kowa ya wanko hannun shi ya zauna ya ci.
Eh. Yanda take a tray ɗin nan kawai da ni da ke da masu kallo da 'yan bayan fage mu wanke hannu da mai ɗanɗane duka mu zo mu sa mu bismillah mu ci.
Yadda take a tray ɗin nan. A wanke hannu gaba ɗaya, haka ake yi.
Masha Allah.
Komai za a tattaɓa shi gashi nan.
Eh. A ɗan sassaka. Masha Allah. To yanzu bari in baki wannan a sa mata sai mu kira wuta.
A na sata ma za ta hannu za ta saka.
Zai fi.
Zai fi shi ne ka gutsuri wannan, ka gutsuri wannan, a haɗa sai a ci.
Masha Allah. To masu kallon mu, yanzu ba tare da ɓata lokaci ba zan kira mai ɗanɗanon mu Malama Khadija, ita ma ta ƙaraso ta zo ta ɗanɗana mana girkin namu na yau.
Chef Dija, ni yau abun ma kamar ɗan waken Zaria aka mun matso ki samu ta shigo eh.
‘Yar uwata ce, ‘yar uwata ce.
Wato chef baƙo mu chef ɗin mu Khadija kuma mai ɗanɗano ma Khadija.
Haka abu namu.
Malama Khadija, sannu ki da zuwa.
Yauwa, sannun ku, barkan ku dai.
An zo lafiya.
Lafiya ƙalau.
Na tabbatar dai hannunki a wanke yake.
Taskuwa.
Za ki ci ne da hannun ko kuma a'a za ki ci da cokali?
Ai wannan
Ai sai ta ƙarasa sunna kawai.
Zaɓi.
abincin daga ganin shi sai dai da hannun, amma kuma dai kamar kun mun ƙwauro, na ɗauka wannan taron duka za a bani in na ɗanɗana in tafi da shi.
A'a, ai ɗanɗano aka ce.
Ba za ki tashi ba ai.
A'a, me zai hana na tashi?
Shi ne ai.
Ɗanɗani ba ka cika ƙoshi ba.
A'a, in ci dai in ƙoshin ko.
To bismillah.
Ɗanɗani.
Ana son kamar ɗanɗanon taka ɗan flavor ɗinta ya shiga ya shiga ciki.
Yawwa, ya fita ya shiga cikin shi gaskiya.
Masha Allah. Kin san ba ni nake ɗanɗanawa ba amma tare da ni ake.
Ina jin kina makwat anya.
Na ma kasa magana.
Ƙara ci.
Bari in ƙara kafin na yi magana uwata, Hajiya Fatima.
Gaskiya, gaskiya ne.
Kin san bana wasa da wannan sunan.
Masha Allah. To kin ga yanzu in aka ko maki nawa za ta baki ko ki sa wa ranki cewa kin dai ɗan ci alfarma ta ne. Shi ne ai.
Ba wani abinci na ne.
Wannan shine ake cewa ba a ba ma yaro mai ƙyoya ko?
Masha Allah. Kin san ni ina cewa akwai abin da nakan ce ko me zuwa aiken fa ko ba kowane abinci kake ba shi ba.
To ai ni Hajiya Fatima
Wallahi
Sai dai in
a ciye-ciye
tallahi.
yana zuwa.
na ma ni kamar ban taɓa cin wannan abincin ba.
Ni biki ga sunan wahala yake bani ba?
Gaskiya ni ai ban to kamar sai an koya min dai ma faɗa sunan wannan abincin.
Ƙara koya mata.
Tebujin.
Tebujin.
Sunan shi kenan tebujin?
Tebujin.
Wannan gaskiya ne, amma kamar akwai abin da baku samu ba, na hango wani su kabeji duka a ciki ake sakawa?
Ni ina tunanin
Za ki iya yanka shi.
duk za ka iya abin nan ka guggutsura ka sa.
Gaskiya ne.
Shi sa na ce yadda yake akan faranti haka ake ajiye.
Kuma shi wannan abin haka ake saka shi guda-gudan shi?
Haka.
Ba ka yayyankawa? Ɗanɗanon lemon ne sai na ga kamar kun bani ƙarami.
Ki sha lemon.
Sai na yi ƙorafi. Bismillah.
Chef Dija, ya takwarar taki ne yau?
Ta dai tana kan hanya ne. Har yanzu bata sauka ba.
Kuma kuna yin shi na sayarwa?
Sai a yi.
Na saka oda. Gobe gidana ba zan ɗaura tukunya ba gaskiya. Gaskiya ba zan ɗaura tukunya ba.
Malama Khadija.
Don ni ban rage miki maki ba.
Na gode.
Masha Allah. Ai ni ba zan tambaye ki makin ba. Kin san me yasa?
Ai bai kamata ba ki tambaye ni ba.
Confirm wannan feedback ɗin da kika bayar masu kallo sun riga sun san abin da ake buƙata yayi.
Gaskiya ban rage miki maki ba kuma gobe oga in kana ganin mu bacci zan yi.
Ina tunanin eh Masha Allah.
Chef Dija za na riga ma na saka oda. Mu 10 ne a gida.
A gama.
To.
Malama Khadija ba ke ba.
Na'am. Au.
Ai da yake sunan ne duka iri ɗaya.
Yauwa shi ne.
Duk kin haife mu.
Shi ne na okay, Chef Khadija.
Malama Khadija, mun gode ƙwarai da gaske kuma ina tunanin ni ma sai dai in ƙara cewa Chef Dija Allah ya ƙara zaƙin hannu.
Gaskiya dai.
Na ga kina ƙoƙarin ɗaukan.
To ai tunda kun ce ba za ku bani wannan ba sai in ɗauki iya rabona ba.
To shikenan, mun gode ƙwarai da gaske.
Ai haka na taho. To ni ma na gode sosai.
Yauwa, masha Allah.
Yauwa.
Chef Dija, ban ɗanɗana abincin nan ba, amma dai masu kallo daga feedback da suka gani abinci yayi kyau ƙwarai da gaske.
To masha Allah.
Ni ina tunanin ni ma in saka order?
Gaba ɗaya nan gidan nan ina jira.
A'a, amma dai at least dai ni da masu kallo mu ɗan zama exception.
Eh to.
Zan zaɓi a cikin masu kallon mu mutum biyu da ni mutum uku.
To shikenan.
Mu uku kenan.
Ba na ce a'a ba. Ina jira.
Mu namu ala koro kasuwa ne.
A'a. Mu je ma yi magana dai daga baya.
Chef Dija, ki sallama da masu kallon mu.
To masu kallon mu, assalamu alaikum. Mun gode da lokacin ku.
To masu kallon mu, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. A madadin ita babbar bakwar tamu ta wannan lokaci Chef Khadija Idris Suleiman da kuma ita ma mai ɗanɗanon mu Malama Khadija wanda suka taimaka shirin ya zo gare ku. Ni Fatima Rabi'u Garibi nake cewa mu kasance tare da ku an shirin danganan abin da za mu kawo muku. Mu huta lafiya, ma'assalam.